Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah ya yi mana ni'ima ta yadda Allah ya shar'anta mana addini kuma ya sauƙaƙa mana wannan addinin, wanda addinin nan saboda shi Allah halice mu. Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ce na halice ku ne kawai domin ku bauta mini. Sa'annan Allah ke cewa yuridu Allahu bikumul yusr wa la yuridu bikumul usr. Allah yana nufin ku da sauƙi, Allah baya nufin ku da wahala. Allah yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da wahala. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, babban abin takaici shine yadda muka mai da hankali a wurin koyon sana'o'i ko ilmummuka waɗanda za su amfane mu a duniya, muke ba su hankalinmu, muke ƙoƙarin ganin cewa mun ƙware a cikinsu, amma abin da ya shafi addininmu muna sakaci, muna sakaci, ba ma ba da wato muhimmanci akan koyon abin da ya kamata mu koya na addini. Sai ka tarar da mutum an haife shi a cikin musulunci, ya rayu a cikin musulunci, ya shekara 50 zuwa 60, amma har a yau bai iya sallah yadda ya kamata ba. Sallar da kwana ɗaya, wuni ɗaya sai ka koya? Amma harka ta duniya, za mu mai da hankali, mu tabbatar da cewa mun koya yadda ya kamata, amma sallah sai mu riƙa yi yadda muka ga mutane suna yi kawai. Ga yadda ake yi kawai na yi, amma ba za ni ba da lokaci domin na je na koya yadda ya kamata ba. Wannan bai dace ba ga musulmi. Haka idan muka duba ibadoji na ibada, na dukiya, Allah ya so mu da sauƙi a ciki. Idan ka mallaki dukiya, wato kashi 1 bisa 40 Allah ya ce ka cire, kuma ba ka kai ka bai wa ɗan Allah ko wani Allah ba, a'a, ‘yan uwanka wanda kuke rayuwa, waɗanda Allah bai hore musu ba, wanda ya baka wannan dukiyar ne domin ka taimaka musu, sai Allah bai tilasta maka na tilasta musu yau da kullum ba, amma ya baka zaɓi, kuma ya zaburar da kai akan kyautata wa mutane, yin sadaka yadda ya kamata, amma a shekara sai ya ce ka ware kashi 1 bisa 40 ka rabawa waɗanda su ba su da shi. Amma duk da haka, sai mu riƙa yi wa Allah rowa. Wasu ko da za su cire zakkan, to za ka ga sun cire ne ba yadda zai gamsar ba. Abin da ya kamata su ba da ba shi za su ba da ba. Kuma wani lokacin inda ya kamata ya shigar da shi ba nan zai shigar da shi ba. Sai neman suna da abin da ka cire na zakka. To idan ka nemi suna, shin akwai wani riba da za ka samu a wurin Allah? A'a, sunan da ka nema an ka samu falillahi alhamd. Idan ko baka samu ba to kai hasara. Saboda haka yan uwa musulmi, ku sani cewa Allah yana son mu da sauƙi, ya yassare mana abubuwa, ya sauƙaƙe mana abubuwa. Mu yi ƙoƙari mu ga ce mun koyi ibadunmu yadda ya kamata, mun aiwatar da su yadda ya kamata, yadda Allah ke so. Kamar yadda na faɗa, sallah ita ce abin da ake yau da kullum, amma waɗancan harkoki na duniya wani lokaci sai su ɗauke mana hankali, su hana mu mai da hankali akan sallar da muke yi. Mutum yana sallah, tabbas a matsayinka na ɗan adam, ƙwaƙwalwarka za ta riƙa yawo, amma abin da ake so da kai, ka yi ƙoƙarin natsar da kanka, dawo da ƙwaƙwalwarka abin da kake yi, hankalinka ya dawo kan abin da kake yi, ka san abin da kake yi, ka yi ƙoƙari ka iya karanta abin da ya kamata ka karanta a sallah, kuma ka yi ƙoƙarin sanin ma'anonin abin da ya kamata ka san ma'anoninsu. Akwai surori ƙanana waɗanda Allah ya yassare mana su, saboda idan an ce kowa sai ya haddace Ƙur'ani ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Amma Allah ya san da haka ya kawo mana surori ‘yan ƙanana waɗanda za ka haddace su a wuni ɗaya, ka san ma'anansu a wuni ɗaya. To mu yi ƙoƙari dukkan abin da muke karantawa a cikin sallah ya zama ƙwaƙwalwarmu tana hango, tana hararo abin da Allah ke nufi da su. Sannan kuma muna tunani akan abin da muke yi, sannan mu samu nutsuwa duk lokacin da hankalinmu ya ɗan kauce mu yi ƙoƙarin dawo da shi. Wannan shi ne, gwagwarmaya za ka yi da ƙwaƙwalwar taka, ba yadda za ka yi, ita sarauniyar yawo ce, ta iya yawo. Saboda haka ka yi gwagwarmaya da duk lokacin da ta kauce ka dawo da ita. Wannan haka ake so, Allah taimake mu. To Allah yana cewa fa amma man tagha wa athara hayatad dunya, dukkan wanda ya nuna girman kai, ya zaɓi rayuwar duniya, ya yi watsi da addininsa, fa innal jahima hiya al-ma'wa, wutar jahima ita ce makomarsa. Allah kare mu, Allah raba mu da ita. Wa amma man khafa maqama rabbih, amma dukkan wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, ya kuma hana kansa bin son zuciyarsa, son zuciya, son abin da ranka ke so ka ce shi za ka yi, Allah ce a'a, yi ƙoƙari ka hana, ka yi abin da Allah ke so. Idan zuciyarka da ranka sun so abin da Allah ke so, sai ka yaba mata, ku tafi tare. Amma idan ta kauce tana hango waɗansu abubuwa wanda sun saɓawa abin da Allah ke so, sai ka yi watsi da ita, ka bi abin da Allah ke so. Allah ba mu ikon yin haka. To dukkan wanda ya haka, Allah ce aljanna ita ce makomansa, Allah sanya mu a cikinta. ‘Yan uwa musulmi, ba an nemi, ba magana muke akan cewa a yi watsi da wato ilimin duniya da neman abin duniya ba, a'a. Abin da ake kira gare shi shine muhimmancin da ya kamata mu bai wa addininmu, wanda Allah ya zo mana da shi da sauƙi, da sauƙi, da sauƙi, yadda kowa zai iya. Ba wanda ba zai iya ba. To mu ba shi muhimmancin da ya kamata mu ba shi. Sa'annan harkokinmu na duniya, tabbas mu yi ƙoƙarin ganin mun kyautata su. Babu shakka, in kana karatun likita, to ka tabbatar ka kai ƙoli a cikin likitanci. In kai lauya ne, ka tabbatar ka kai ƙoli a matsayinka na musulmi a cikin lauyanci. In kai injiniya ne, ka tabbatar da cewa ka kai ƙoli. In kai ɗan kasuwa ne, ka yi adalci, ka yi gaskiya, ka tara abin da za ka tara, ka mallaki Abuja baki ɗaya, ba laifi ba ne, amma ka sarrafa yadda Allah ce ka sarrafa, kai wa Allah biyayya a cikinsa. Allah taimake mu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu nemi duniya, babu ji ba gani, sa'annan kuma lahira, kuma kada mu yi wasa da lahiranmu, mu neme ta fiye da yadda muke neman duniyar ma. Allah ba mu ikon yin haka. Saboda haka dukkan wanda zai wato ya san yana sallah yau da kullum, to ya tabbatar ya iya sallah yadda ya kamata. Dukkan wanda zai cire zakka, ya tabbatar ya san abin da ya kamata ya cire, kuma ya cire daidai kamar yadda Allah ya faɗa. Dukkan wanda Allah ba iko zuwa aikin haji, to ya tabbatar da cewa ya yi aikin hajin nan yadda Allah ke so. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya.